Recently ina samun tambayoyi sosai, wasu a DM ne, wasu a comment section, tambayoyi da yawa kan O-shot. Mutane suna so na yi musu bidiyo kan O-shot, me O-shot, me amfanin shi, ya ake yi and all those stuff. Da farko ban yi niyyar yin bidiyon ba gaskiya, amma saboda yadda na ga tambayoyin sun yawa, mutane da suna tambaya, na ce okay, to maybe yana da kyau na yi bidiyon saboda at least ilimi ne, kuma kafin mutum ya abu yana da kyau ya san menene abin da zai yi, kuma ya abin zai taimaka masa, ko kuma me side effects ɗin da abin yake tattare da shi, ko kuma wani irin abubuwa ne za su iya biyowa baya bayan mutum ya abu, wato mutum ya abu da sanin menene yake yi. So wannan video is for educational purpose only. Wanda yake buƙatar ƙarin samun in-depth knowledge kan yadda ake abu zai iya zuwa ya nema ya karanta gurare daban-daban. To a wannan bidiyon zan mana bayani kan abin da ake kira O-shot, me shi O-shot ɗin shi kan shi, ya ake yin shi, me ake tunanin za a amfana da shi idan aka yi O-shot, side effects da O-shot ɗin zai iya zuwa da su, da kuma binciken da aka yi akan O-shot a duniya baki ɗaya. So da farko dai idan aka ce O-shot, short form ne da yake nufin orgasm shot. Idan aka ce orgasm shi kuma wani abu ne da yake faruwa idan aka kai matuƙa ko kuma ƙololuwa a other room activities. Iya yanda zan iya bayanin shi kenan. So ana yin O-shot ne domin a taimaka ma shi wannan orgasm ɗin ko kuma a yi improving sex life na mace, saboda mata ake ma O-shot. Shi wannan O-shot ɗin PRP treatment ne. PRP treatment yana nufin platelet rich plasma treatment, wanda abu ne da ake amfani da shi gurin taimaka ma ciwo ya warke ko kuma ya saurin warkewa, wanda mafi yawanci 'yan wasa su aka fi sani da yawan amfani da shi gurin taimaka ma ciwukan da suka samu su warke. Ana kuma amfani da shi gurin magance hair loss, wato matsalar fitar gashi. Ana yin shi wannan PRP treatment ɗin ne ta hanyar ɗibar platelet rich plasma daga jinin mutum, wanda za a zuƙi jinin mutum ne, wato wanda za a ma treatment ɗin, a yi centrifuging jinin, plasma zai taso sama, a ɗiba abin da ya dace, sai a zo a yi injecting mutum da wannan abin da aka ɗiba daga jinin shi a gurin da ake so a taimaka ma ya warke ɗin. So idan aka yi wannan treatment ɗin, yanda yake taimaka ma mutum shine, na ɗaya zai taimaka gurin ƙera sababbin jijiyoyin jini domin gurin ya samu jini da kyau yanda ya dace. Na biyu zai taimaka ma nerves ɗin da suke gurin, sa'annan kuma yana taimakawa gurin tissue regeneration, wato yana taimaka ma naman gurin ya tofo, ko kuma in ce yana taimaka ma naman gurin ya tsiro da wuri. So exactly irin wannan abin ne ake ma mata, ake kiran shi da O-shot. Sai dai idan za a yi wa mata, making a ce guri ne da ya ji ciwo, kamar yadda na muku bayani, za a ma wannan alluran na platelet rich plasma, su mata za a zo gaban su ne, za a samu wasu gurare a gaban su a musu allurar wannan platelet rich plasma ɗin da aka ɗiba daga jinin da aka zuƙo daga jikinsu, wanda mutane da yawa suka yi believing da cewa yana improving sex life na mace. To shi dai wannan O-shot ɗin ba research da yawa kan O-shot, like duniya gaba ɗaya ba a mai da hankali kan yin bincike kan O-shot ɗin nan domin tabbatar da claims ɗin da mutane suke da akan shi, domin tabbatar da amfanin shi da kuma tabbatar da cewa confirm confirm yana yi ba. Shi yasa babu scientific evidence har yanzu da yake nuna cewa O-shot ɗin nan yana yin abin da aka ce yana yi. Sai dai mata da yawa da ake ma a duniya baki ɗaya suna cewa sun samu, ya zan ce, sun samu ci gaba, sun samu improvement ga sex life ɗinsu bayan da aka musu O-shot, like sun yi benefiting sosai da wannan treatment ɗin da aka musu. Mata da yawa sun ba da testimony na cewa bayan an musu wannan O-shot ɗin sun samu canji sosai a jikinsu, canjin da suka ji daɗin shi. Sosai potential side effects da mutum zai iya samu idan ya yi O-shot. Na farko shine jin zafi. Yayin procedure, yayin da ake O-shot ɗin, mutum ba zai ji zafi ba, amma in aka gama mutum zai iya zuwa yana jin zafi. Abu na biyu shine infection, samun infection, saboda ai allura ne za a tsira wa mutum. So idan ba a kula ba, ba a yi abin da ya dace ba, akwai yiwuwar mutum ya zo ya coming down da infection. Abu na uku, nerve damage, wato jijiyoyin kwakwalwan da suke gurin za a iya samu su samu matsala. Abu na huɗu, za a iya samun tissue damage, wato abubuwan da suke gurin, naman da yake gurin zai iya zuwa ya samu matsala. Waɗannan su ne side effects ɗin da yanzu aka sani cewa mutum zai iya samu idan ya yi O-shot. Yanzu zan ba ku shawara ta kan yin O-shot. Idan kika ji kika gani kika ce ke za ki yi O-shot, so ki tabbatar duk wanda zai miki wanda ne ya san abin da yake yi, wanda a expert da haka. Duk wanda ya fito ya bidiyo ya ce O-shot yake yi, ya iya saboda kaza saboda kaza, ka je ka zauna ya maka ba. A'a, ka tabbatar shin ya iya ɗin, saboda garin neman ƙiba za a iya samo rama. Ka tabbatar wanda zai ma ya sani. Duk mutanen da kuke gani suna fitowa suna cewa suna kaza, sun iya kaza, suna kaza, ba wai lallai ne duk wanda ya fito ya ce ya iya ya iya ba ne. Za ka zauna ne kai ka bincika ka gani shin da gaske wane ya iya. Ban san ya za ku gano ba, amma dai ku bincika, ku yi naku bincike, ku tabbatar da cewa wanda zai muku ya kafin ku je can ku taro ma kanku match. Allah ya sa mu dace.